Kuma na kiɗan Bashir Baba.
Mai tsari.
Mai ake da nasarar nan.
Mai nasifal.
Mai riƙe na jam'iyyar nan.
Mai tsari.
Na riƙe nan da can zuwa nan.
Mai tsari.
Bashiru Cilla kenan.
Mai tsari.
Municipal ashe muna nan.
Mai tsari.
Na Kwankwason muke nan.
Municipal.
Abba gida gida yana nan.
Mai tsari.
A ranar Litinin 11 ga watan Maris na shekarar 2024 ne aka gabatar da taron rantsar da mataimakin shugaban karamar hukumar birni, sakatare da kuma kansilolin karamar hukumar da za su jagoranci majalisar zartarwar karamar hukumar birnin Kano da kewaye, ƙarƙashin jagorancin Honorable Bashir Babacilla da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa matsayin shugaban riko na karamar hukumar ta birni da kewaye. An dai gabatar da taron ne a sakatariyar karamar hukumar birnin Kano da kewaye, taron da ya samu halartar ɗimbin magoya bayan jam'iyyar NNPP na karamar hukumar birni da suka yi da fifi a sakatariyar karamar hukumar domin shaida yadda bikin rantsuwar zai gudana. Daga cikin jagororin jam'iyyar NNPP da suka halarci taron akwai Honorable Sarki Aliyu Daneji, ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar birnin Kano da kewaye, sai jagoran jam'iyyar NNPP na karamar hukumar birnin Kano da kewaye, Barista Maliki Kuliya. Da yake gabatar da jawabinsa a yayin bikin rantsuwar, jagoran jam'iyyar NNPP na karamar hukumar birnin Kano, Barista Maliki Kuliya, ya ce hakika zaɓen da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa Bashir Babacilla a matsayin shugaban riko na karamar hukumar birnin Kano da kewaye an yi shi ne bisa cancanta, kasancewarsa ɗan siyasa grassroots. Ya kuma ƙara da cewar:
Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan ranar da za a rantsar da shugabannin riko na ƙaramar hukumar birni, shugaban kawunsila da shugaban riko da kuma kawunsilolinsa gabaki ɗaya. Muna gode wa Allah, kuma muna fatan za ku yi amfani da wannan dama da aka nuna shi wannan ofis na ku yi abubuwan alheri waɗanda za su ƙara ci gaba da ƙaramar hukumar birni. Yan ƙaramar hukumar birni, ina ga an yi sa'a. Wannan zaɓo da kuka yadda muka ji zaɓo kawo sulolin nan, an yi shi lafiya, an gama lafiya, ba kamar yadda aka yi a wani wurare. Saboda haka fatan mu shine yadda yan ƙaramar hukumar birni suka ɗora muku wannan amana, za ku riƙe ta da kyau, za ku riƙe amanar gwamna, za ku riƙe amanar jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga ƙarshe ina fata za ku yi amfani da wannan dama, jama'a baki ɗaya, a wannan lokaci da muka fara azumin watan Ramadana, a jajirce da addu'a wajen ƙara Allah ya ƙara wa shugabanninmu a ƙoƙari, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya fishe mu kunyar makiya, Allah kuma ya ba mu sa'a gaba ɗaya.
Da yake nasa jawabin, dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar birni, Honorable Sarki Aliyu Daneji, ya ce ya daɗe da sanin kyawawan halayen Honorable Bashir Babacilla da ya kwatanta a matsayin mutum mai gaskiya, riƙon amana da kuma jajircewa.
Wannan rana rana ce wacce take da muhimmanci, cike da tarihi mai yawa. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Yau ga 'yan Kwankwasiya sun sami 'yancinsu, suna walwala, suna nishadi, ana farin ciki. Wani muke ta zato a lokuta na baya, muke ta kamfen, muke neman Allah ya ba mu wannan gwamnati, kuma Allah ya ba mu. Yau gashi muna cikin farin ciki, Allah ya raba mu da kaya. To, abinda nake so magana nan shine, shi jagoranci ko shugabanci wani nauyi ne wanda Allah ya dora wa shugabanni cewar su tsaya su kwatanta gaskiya, su yi adalci, su taimaki al'ummar da suka zaɓe su. Wannan shi ne abin da zai fidda mu kunya al'ummar mutanen Kano. Wannan shi ne zai fidda mu kunyar al'ummar ƙaramar hukumar birni. Hakika wannan shugaba da aka nada.
Wato Bashir Babacilla, wanda ni ya kamata in magana kansa saboda ana tare fiye da shekara 30. Na san ƙwazonsa, na san ƙoƙarinsa, na san himmarsa, na san kuma jajircewarsa a kan 'yan jam'iyya. Don haka mun yi farin ciki matuƙa da gaske da ya samu wannan mukami, kuma ya yi sa'a ya samu abokan kirki, abokan aiki, mutanen kirki za su iya taimakonsa a wannan harka. To muhimmin abu a nan shine duk yayin da aka ce yau ga shugabanci, ga kuma kwamiti wanda yake shine wanda yake dafa shugabanci, to babban abu shine haɗin kai. Wajibi ne ku haɗa kai, ku yi aiki tare, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin yayin da aka zo aka ce an samu matsala, to gaba ɗaya za a cutar da al'ummar ƙaramar hukumar birni ne. Haɗin kanku shine ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar birni.
Bayan jawabin Honorable Sarki Aliyu Daneji ne dai aka gudanar da bikin rantsuwar da aka fara da mataimakin shugaban riko na karamar hukumar ta birnin Kano, Sani Sadiq. Bayan mataimakin shugaban riko na karamar hukumar birnin Kano, Honorable Sani Sadiq, ya karɓi rantsuwarsa ya kuma rattaba hannu, sai kuma sakataren karamar hukumar ta birnin Kano
Integrity, solidarity, and the well-being of the Federal Republic of Nigeria, that I will preserve the fundamental objectives and directive principles of state policy contained in the Constitution of Federal Republic of Nigeria.
Bayan rantsar da sakataren karamar hukumar birnin Kano da kewaye, Bashir Haris, sai kuma aka rantsar da kansilolin karamar hukumar da suke a matsayin waɗanda za su taimaka wajen gudanar da jagorancin karamar hukumar birnin Kano da kewaye ƙarƙashin jagorancin shugaban rikon, Honorable Bashir Babacilla. Bayan kammala rantsar da kansilolin karamar hukumar ta birnin Kano da kewaye ne aka gabatar da mai gayya mai aiki, shugaban riko na karamar hukumar birnin Kano da kewaye, Honorable Bashir Babacilla, inda kuma ya fara bayaninsa da cewar:
Mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kama wannan muhimmiyar rana a yau. Ina so na fara amfani da wannan dama da roƙo Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta wa 'yan uwanmu, abokanan gwagwarmayarmu, musamman Ibrahim Haruna Tolo. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. A wancan karo ina special assistant na mai girma interim management officer na Kano Municipal, muna tare da muna aiki tare da shi, ni ina SA, shi yana PA. Yau Allah ya sa an waye gari Ibrahim baya, Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa. Abu na gaba shine ina yin kira ga ma'aikata da cewar ba tsaya mu haɗa kai mai aiki tare da ku kamar yadda ya kamata. Kamar yadda ku sani, duk mutumin da yake sa jar hula, wannan mutum jajirtacce ne. Ba mun zo ne domin mu bauta wa al'umma ba, mun zo ne domin a daga buɗawa ana ciyaman ko ana kansila ba. Za mu yi aiki babu dare babu rana mata. Don haka ina kira ga dukkanin ma'aikata, musamman kamar da ji daraktan mulki na wannan gida ya yi bayani, shine lokacin fitowa aiki zai canja daga yau. Dukkanin ma'aikacin da ba zai ringa fitowa wajen aiki akan lokaci na tashi a lokacin da ya kamata ba, to gaskiyar magana za mu sa kafar wando ɗaya da shi. Tsarin mulkin mu da za mu yi, ba za mu je mu tare a wani waje ba, ba za mu je hotel ba, ba za a ringa yawo da takardu a hannu ba. Duk abin da za mu yi, za mu koma irin yadda tsari yake da da, mu tabbatar da cewa daraja da martaba da mutunci na aiki ya dawo. Don haka muna so su ba mu haɗin kai don mu zauna lafiya da su, kuma za mu ba wa kowa damarsa na aiki da Allah ya bayar.
Wanda doka ta bashi ya tsaya ya aikinsa yadda ya kamata, domin wannan kudure-kudure namu mu tabbatar da cewa mun ci musu cikin ƙanƙanin lokaci. Ina kira ga 'yan uwana abokan aikina, da kan mataimakina da sakatare da kansiloli, da su tsaya su jajirce, su tabbatar da sun zo nan waje ne domin wakiltar al'ummarsu. Ba na so na kama wanda sakaci. Ina so gaba ɗaya da yi da su mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mai aiki yadda ya kamata. Ina so al'umma su shaida muna a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye muna da gata ba ƙarami ba. Gwamna namu ne 100%. Ba na tsammani, ba na kokonto, babu wani abu da za mu kai mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na bukatun al'umma wanda bai sahale mana ba. Ba na tsammanin akwai wani aiki da za mu kawo na al'ummar mu wanda za mu kawo mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalamu, wanda bai sahale mana ba. Ga uwa uba jagora, Honorable Sarki Aliyu Daneji, dan majalisar mu mai wakiltar karamar hukumar Birni da Kewaye, za mu sa shi a gaba akan kowane irin al'amari ne. Akwai mai girma dan majalisar mu na tarayya, Ambassador Honorable Sagir Ibrahim Koki. Sannan ga chief of staff, Honorable Shehu Wada Sagagi, shi ma dan wannan karamar hukuma ne. Akwai ogogin ɓoye wanda suna ɓoye, wanda duk abin da ya taso wanda za mu sa sa gaba cikin yardar Allah a tabbatar da cewa an aiwatar da wannan abin da muke da buƙata. Don haka ina kira ga kansilolinmu, daga yau ɗin nan babu zama, a tsaya tsayin daka a ci gaba da aiki. Dukkan na bukatun mutane a rubuto su a rubuce. Mu kuma ba za mu dinga barin fayil yana zama a wajenmu ba. Da zarar an kawo, za mu tura gaba, za mu bibiya sai mun tabbatar da cewa an yi wannan abin da al'umma suke da buƙata. Domin duk mutumin da suke mutane suke yin Kwankwasiya suna yi ne domin manufofi kamar haka: Allah ya ba mu gwamnati mu inganta harkar ilimi. Allah ya ba mu gwamnati mu inganta harkar lafiya. Allah ya ba mu gwamnati mu inganta al'amura na cigaban al'umma, musamman ayyuka da kuma empowerment daban domin canja al'amuran al'umma. Wa'annan abubuwa za mu sasa gaba kamar yadda na faɗa, Allah ya so ya yarda. Don haka ina umarta kansilolinmu, in mazaɓinmu ku shaida, duk wanda ya ga mazaɓarsa ba ya wani motsi ba, to tuntuɓi kansilansa. Kamar yadda gwamna ya gaya mana, za mu yi aiki babu dare babu rana, kuma za a taimaka wa al'umma. Saboda ni ma ina gaya musu, za mu yi aiki babu dare babu rana, za mu yi aiki don a taimaka al'umma. Abu na gaba da yi magana shi, ƙaramar hukumar Birni da Kewaye Allah ya jarabe ta da samun kuɗaɗen shiga, amma akwai ɓata gari wanda sun shiga sun yi katutu a ko'ina a cikin kasuwanninmu. Wasu suna da risitai nasu, wasu suna zuwa su yi barazana, su yi abubuwa marasa kyau don wajen tattara haraji. Saboda haka ina sanar da al'ummar wannan karamar hukumar Birni da Kewaye, ina jan hankalin 'yan kasuwanmu, ina jan hankalin shugabannin kasuwanninmu da daga yau ɗin nan haraji na ƙaramar hukumar Birni da Kewaye zai zama cewa yana da linzami. Duk mutumin da ya shiga kasuwa ya je aiwatar da wani abu ba daidai ba, ina kira da jami'an tsaro da su gaggawa kama mana shi. Kuma wallahi azimu kowane ne ba za mu saurara masa ba, domin hanya ce wadda ita ce kadai wadda za mu taimaki al'ummarmu wajen yi musu abin da ya kamata. Amma abubuwa suna zirarewa babu gaira babu dalili. Ana shiga kasuwa ana haɗuwa da gurbin 'yan kasuwa. Mutum zai biya ₦10 kuɗin haraji na ƙa'ida, amma sai a ce masa ya kawo ₦5 a bashi sai kawo a tafi. To wannan duk wannan shirman ya ƙare. Duk abin da yake faruwa a wannan ɓangare mun sani. Don haka akwai kwamitoci guda biyu da zan kafa san Allah ya soya da daga yau. Akwai kwamiti na doka wanda zai zama ƙarƙashin ma'aji na ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. Akwai revenue officer zai zama a matsayin mataimakinsa, a zai zama a matsayin sakatare. Sannan za mu samu mutane masana ƙwararru a wannan ɓangare, za mu haɗa su da su domin su dinga sa ido akan al'amuran da ke gudana na haraji a wannan ƙaramar hukuma. Sannan akwai kwamiti da za mu kafa shi ma, wanda shi ma zai zo yin wannan aiki wajen ƙididdige irin yanayin harajin da ya kamata a karɓa wannan ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, su nuna mana wuraren, su gaya mana matsalolin, su ba mu shawara me ya kamata mu yi.
In Allah ya soya da shi ba wannan a cikin wannan sati za mu aiwatar da wannan. Sannan akwai center officers, ba nan ba sati 2 an yi posting, muna da labari. Za mu zo za mu dubi wannan posting daga wannan lokaci da aka ba mutum zuwa yau, menene kokarinsa? Duk wanda bai yi ƙoƙari ba zai taba kasa. Wannan shine gaskiyar magana. Muna jan hankalin al'umma, fatanmu da bukatanmu da burinmu mu yi aiki yadda ya kamata domin mu yi wa al'umma ayyukan da ya kamata. Daga yau ɗin nan ina ƙara jan hankalin al'umma da 'yan kasuwa, wanda duk ya ƙara zuwa musu yanayi na karɓa haraji wanda ba su gamsu ba, su yi gaggawar sanar da hukumar 'yan sanda. Hukumar 'yan sanda, ku tafke mana shi ko wane ne. In ya zo za mu zo sai a zauna sai a bayani mu ji wanda ya sa shi. Abu na gaba shine akwai tsabtacin ofisoshinmu, akwai yanayi na ƙazanta. Muna so mu samu da kyakkyawan yanayi, kama ga yadda ma'aikata za su zauna su samu walwala da jin daɗi a wannan sakatariya. Za mu tsaya za mu duba mu ga me ya kamata mu yi, amma mataki na farko za mu tabbatar da kowane ofis ya zama cikin tsafta, domin idan tsafta ba za ta yi ba, ba za a samu yanayin washe ƙwaƙwalwa a yabin da ya kamata ba. Ina tabbatar muku da ma'aikata cewar za a samu muku da yanayi da walwala ta jin daɗi, tunda mun hana ba za a je wani hotel ko wani waje ba. A sakatariya za mu zauna da mu da ku gaba ɗaya a aiki. Saboda haka za mu tabbatar da wuraren da za ku zauna ya zama cewa babu wata damuwa a wannan wajen, Allah ya so ya yarda. Akwai shiri na empowerment, shi ma za mu yi dukkanin mai yiwuwa wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman ɗan majalisarmu na jiha da ɗan majalisarmu na tarayya, mu ga wani irin gudunmuwa za mu samu a ko'ina ne, tun daga mataki na federal government zuwa jiha zuwa ƙananan hukumominmu da masu hannu da shuni, muga cewa wani irin al'amari za mu samu a haɗa tallafa wa al'ummarmu. In Allah ya so da za mu tabbatar da cewa an samu haɗin kai ga jagororin baki ɗaya domin mu tsaya mu tsirar da al'umma da suka fito suka zaɓe mu, suka sha wahala babu dare babu rana domin tabbatar da an kafa gwamnatin Kwankwasiyya. Abu na gaba shine akwai tsari da zan kawo shi, Allah ya so da nan ba da jimawa ba, wanda ya daga federal government ne. Allah ya so da akwai hukumar NIMASA za ta ba wannan karamar kuma birni ta mu kewaye, wanda za ta ba karamar kuma birni da kewaye gudunmawa ta kayayyakin abinci, wanda in Allah ya da zuwa nan da ranar Laraba jibi za su zo, za mu sa hannu da su mu ga irin tallafin da suka kawo wannan al'umma tamu. Jiya mun zauna a wannan sakatariya mun tantance al'umma mabukata, wanda akwai wani bawan Allah King Salman da ƙasar Saudiya wanda zai raba Ramadan basket, wanda kayan abinci da abubuwa makamantan haka na jin daɗi da walwalar al'umma, wanda muka fito da mutane masu buƙata muka tantance su. Wannan karamar gobe ne ke mun tantance mutane a jiya a wannan sakatariya, kuma Allah ya da kowa an ba shi kayan zo, da zarar wannan yanayi ya zo zai je ya karɓi kayansa. Ina kira ga al'umma a wannan ɓangare, duk mutumin da ya zo ya yi maka hanya, ya zo ya ce maka ka ba shi kwaro ko ka ba shi ƙwallon shinkafa ƙwaya ɗaya, to idan ka ba shi, a matsayin na wanda jagoranci wannan al'amari, Allah ya isa ban yafi ba. Kada ka ba wa kowa ko kwabo, haƙƙinka ne. Muna yi domin mu kawo gyara mutum al'ummarmu. Kuma babban magana shine ba masu a idan ya zama cewar an kawo mutum ɗaya a abu na gaba, a yi ƙoƙari a kawo wani kuma daban, domin da haka za a kewaye al'umma in Allah ya so yadda. Da haka ina jan al'umma da dukkanin wanda ya samu dama wajen irin wayannan mutane ya ba da haɗin kai domin a yi abin da ya kamata don a taimaka al'umma. Abu na gaba shine muna godiya ga Allah da ya wannan rana na fara azumi na watan Ramadan. To babban magana a nan shine muna kira ga yan sannan iwa Allah su yi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sassautawa al'umma, su sassautawa al'umma duk abin da ya kamata su yi don su kawo sauƙi a cikin al'umma. Muna jan hankali tare da kira gare su da malaman mu su yi wa'azi, su ja hankalin al'umma, masu hannu da shuni su taimakawa na ƙasa.
Akwai wata matsala da suke damun mu, musamman harkar ruwan sha. Wannan harkar ruwan sha abu ne wanda ya addabi ko'ina, kuma yana daga cikin abu da mai girma gwamna ya umarce mu, da yana daga cikin abin da a yanzu za mu ba wa muhimmanci, mu tabbatar da cewa an yi abubuwan da ya kamata domin a samar da mutane ruwan Allah ya soya da nan ba da jimawa ba. A waccan magana na faɗa ta ɗazu, tallafi ne kan tallafi. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamnanmu, adalin gwamna, haziki mai ƙoƙari, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya tanadi kayan abinci daki-daki wanda za a raba al'umma, banda wanda za a zo wanda za a riga dafa ana raba al'umma. Akwai ɗanyen kayan abinci kala-kala da za a raba al'umma domin a tabbatar da cewar a wannan jiha tamu da jihar Kano an kori yunwa da fatara daga wannan karamar hukuma da wannan jiha tamu baki ɗaya, Allah ya
Honorable Bashir Babacilla ya tabbatar da cewar zai mai da hankali wajen yin aiki tukuru ta hanyar bunƙasa ilimi, lafiya, ruwan sha da ya ce a lokacin da zai gudanar da jagorancin karamar hukumar ta birni zai yi wani tsari na musamman da zai samar da ci gaban karamar hukumar.
Abu na gaba, akwai uwa uba, shine tsaro. Idan babu tsaro, to fa kuma ya lalace. Don haka ina jan hankalin jami'an tsaronmu, kun samu naku. Ni ɗin nan ma'abocin tsaro ne, na san dukkanin irin matsalolin da suke faruwa a harkar tsaro. Za mu haɗa kai da 'yan ƙungiyoyin tsaro da ku domin kawo ƙarshen shirme da abubuwa da ake marasa daɗi a gaban kwamfani da kewaye. Musamman akwai yara ɓata gari da suke hawa kilisa, suke zuwa suna saran mutane, ana ƙwace mutane wayoyi. Ba za mu yi da wani tsari ba. Muna kira ga iyaye da su ja kunnen 'ya'yansu. Wannan karan mun zo muna da yadda za mu da mutum. Don haka wannan gaba nake jan hankalin matasan mu 'yan gwagwarmaya. Idan mutum yana so ya amfani ƙaramar hukumar birni da kewaye ƙarƙashin jagorancin wannan Bashir Babacilla da makarbansa, to ya ajiye shaye-shaye da makamansa. Duk wanda ba zai daina shaye-shaye ba, to wallahi babu mu babu shi. Fata na da buƙata ta da burina shine mu zo kuma ku zama manyan mutane, a zo ku zama cewa muna alfahari da ku. Manyan mu suna cewa yara manyan gobe. In kana shaye-shaye ba za ka taɓa zama manyan gobe ba. Don haka ya zama wajibi a gare mu ajiye shaye-shaye a matsayin mu na wanda muka walta wa wannan tsari. Za mu yi tsari mai kyau. Muna da kishin al'ummar mu, ba sai an zo an dame mu ba. Mu ɗin nan ba awon igiya ba ne. Mun jima a cikin tsarin nan, mun san kowa, kowa ya san mu. Ku namu ne, mu naku ne, ba wanda zai buya. Duk inda kake za mu lalubo ka, gwargwadon abin da Allah ya zaka samu, zaka samu. Don haka a bi mu a hankali. Sannan magana ta ƙarshe a wannan gaba, ina so don Allah da Annabi a ƙyale mu da mu da ma'aikata mai aiki, saboda sai mun samu damar da za mu yi tunani da tsara abubuwan da ya kamata a wa al'umma, za mu zo sannan mu fito da abin, mu ga yaya za mu yi kawo abin a ƙasa, sannan a kira ka amfana. Amma kawai surutu mara amfani, za mu yi shekara 10 ne ba a komai ba. Don haka ina so mutane su sani, tsari za mu yi a wannan karamar hukumar birni da kewaye. Duk mutumin da yake so ya gani ko ya ga wani jami'i a cikin kansolin ko mataimaki ko mataimaki na ko sakatare, to mun ware ranar Alhamis, a zo wannan rana ta kuce. Dukkanin abin da mutum yake da shi ya zo, mu 'yan siyasa ne mu, duk a yanda ka taho za mu karɓe ka. Saboda haka to Allah ne mun da hankalin mutane, to Allah idan lokaci ya yi, kada ce za a zo ranar Litinin a hana mu aiki, kada ce za a zo ranar Talata a hana mu aiki, kada ce za a zo ranar Laraba a hana mu aiki. A ƙyale mu da mu da ma'aikata a wannan ranaku guda uku, za mu san me ya kamata mu yi. Daga nan idan al'umma sun kawo mana matsalolinsu, to kafin wani satin Alhamis ta dawo, in Allah ya so da mun san me ya kamata mu yi. Yanzu an samu yanayi na wayewa da gogewa na sauƙin samun mutum. To duk wanda ya da buƙatarsa ko buƙatar al'umma, wani a shirye muke. Abin da za ni magana buƙatar mutum, saboda ai siyasa muke yi. Fata na da buƙata ta da burina, ni ma na amfana, kai ma ka amfana ka amfanar, ni ma amfana amfanar. Don haka muke yin siyasa, saboda kowa ya kwatanta hankalinsa, in Allah ya so ya da za mu yi abu da al'umma. Amma babban magana shine kada mutum ya zo min wata rana ya ga wani yanayi ba saurare shi bai ce zai wata magana.
Iyakacin abin da ya sauwaka kenan a taron bikin rantsar da mataimakin karamar hukumar birnin Kano da kewaye, sakatare da kuma kansuloli da ya gudana a ƙarƙashin jagorancin shugaban riko na karamar hukumar, Honorable Bashir Babacilla. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Ismail Yusuf Makwarari da na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.